Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makahon Gida na marubuciya Momin Musaddiq, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ƙarfe 12 na dare na wannan rana Hajiya Maryam ta farka da wani matsanancin ciwon kai da kuma inda aka yanke mata. Kasancewar Aisha ce a kanta saboda Basma da Kausar suna gida suna ƙarasa jinyar kansu. Hajiya Maryam ce ta ce, "Aisha, ki taimaka min na tashi zaune." Da sauri kuwa Aisha zo ta taimaka mata ta tashi zaune, ta saka mata filo a bayanta. Hajiya Maryam da bata san an yanke kafa ba tana sauke idanuwanta kan kafafuwanta ta ga babu an yanke. Wani mugun ihu ta saka wanda ya janyo hankalin mutanen da suke harabar asibitin. Cewa take, "Wayyo Allah, na shiga uku. Aisha, ina ƙafata? Dan Allah ku fiddo min ƙafafuwana. Wallahi idan babu su mutuwa zan yi." Daktan da ya shigo ne ya dakatar da ita da cewa, "Haba dan Allah Hajiya, kina da hankali ke mana irin wannan ihun a asibiti bayan muna da marasa lafiya a kwance?" Hajiya Maryam cewa ta yi, "Kai malam, ku dawo min da ƙafata. Idan ko ba haka ba wallahi sai na haɗa ku na ɗau mummunar mataki a kanku." Sake ɗaura fuska ya yi. Ya nuna Aisha da yatsa ya ce, "Ki saka mahaifiyarki ta yi mana shiru ko kuma mu ɗauki mataki." Yana gama faɗa haka ya fita ya bar musu ɗakin. Sosai Hajiya Maryam take ihu tana zagin wannan likitan. Aisha sai faman magiya take wa maman tata akan ta yi shiru dare ne. Amma ina, ko a jikinta sai ihunta take yi tana kuka. Ganin abin na Hajiya Maryam da gaske ne yasa Aisha ta ɗauki waya ta fara ƙoƙarin kiran Khalil. Dogon suma Khalil ya idan an yi an ya farka. Amma bai farka ba, haka suka haƙura aka kai shi wani ɗaki na daban. Aka ce a bari ya samu hutu, insha Allah zuwa gobe zai farka. Abdul da Sa'id ne suka kwana da Khalil, don hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Addu'a suke yi Allah ya ba Khalil lafiya. Washe gari ƙarfe 7 Khalil ya farka da addu'a a bakinsa ya buɗe idanuwan shi. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mishi lokacin da ya tuno maganganun Alhaji Tijjani. Kallon sai da ya ce, "Ashe Abba shi ya kashe min iyayena ban sani ba." Miƙewa tsaye sai da ya tare da waro idanuwa a tsorace yana ambatar inna lillahi. Khalil ɗin ma inna lillahi yake ambata, jikinsa har rawa yake. Abdul da ya je kiran dakta ne suka shigo tare. Duba shi ya ga komai nashi normal, sannan ya ce zai sallame su. Sa'id ne ya ce, "Ka yi sallah?" Ya ce a'a. Ya ce, "To ka yi, lokaci na tafiya." Kawai ɗaga mishi kai ya tashi ya shiga toilet da yake cikin ɗakin ya ɗauro alwala ya zo ya yi sallah. Bayan Khalil ya gama addu'o'insa miƙewa ya kamar wanda aka mintsina. Fuska a ɗaure ya ce, "Mu je, mu je wajen Maryam." Kallonsa Sa'idu ya yi ya ce, "Haba Khalil, ka nutsu mana, yanzu idan ka tafi haka me za ka je ka ce mata?" Kallonsa Khalil ya sannan ya ce, "Allah ne kaɗai ya san abin da zan faɗa mata, domin wallahi ba zan bar sa haka banza ba." Riƙe hannunsa Sa'idu ya ce, "Haba Khalil, ka nutsu mana don Allah, ka bari kar ka je yanzu, ka bari sai wani lokacin. Yanzu kar ka je ka bari ka yi abin da ba daidai ba saboda zuciya kar ta ɗebe ka, ka zo kana da na sani." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a kumatun Khalil, murya na rawa ya ce, "Sa'idu, wallahi zuciyata zafi take min. Ba zan iya barin mutanen nan haka ba, dole sai na ɗau mummunar mataki a kansu." Ya ƙarasa maganar wasu hawaye na zubo mishi. Gaba ɗayansu tausayin Khalil ne ya kama su. Hawayen da suka gangaro wa Sa'idu ya goge sannan ya daure ya ce, "Kar ka damu abokina, ba gashi tun yanzu Allah ya fara nuna musu abin da suka aikata ba. Tun yanzu sun fara ganin sakayyar Allah. Ina so ka kwantar da hankalinka, ka zuba musu idanuwa ka ga hukuncin Allah. Saboda haka don Allah Khalil ka kwantar da hankalinka. Ka ci gaba da addu'a, insha Allahu Allah ba zai bar su ba." Kallon shi Khalil ya ce, "Insha Allahu Said, amma dole na je wajenta saboda ta san cewa na sani duk abin da suka aikata na sani yanzu." Jinjina kai sai da ya ce, "Gaskiya ne kam, ya kamata mu je, amma dan Allah kar ka yi ƙoƙarin yi mata komai." Abdul da yake tsaye duk jikin shi ya yi sanyi, tausayin Khalil ya cika mishi zuciya. Haka ya bi bayansu kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki.
A asibiti kuwa Hajiya Maryam sai faman ihu take kamar wata mahaukaciya. Mutane kam abun kallo ta zame musu. Aisha kuka take sosai don yanzu abin na Hajiya Maryam ya fara bata tsoro. Sallamar da suka suka yi ne yasa Aisha ta tsagaita kukan tana kallon su. Miƙewa ta da gudu ta ƙarasa wajen Khalil. Ta ce, "Yaya, Momi." Hajiya Maryam ce ta katse ta da cewa, "Kai Khalil, kai ma ka zo ne ka kashe ni ko? Bari ka ji abin da baka sani ba, ni da Tijjani muka kashe maka iyayenka saboda dukiya, sannan kai ma muna so sai mun kashe ka. Duk wannan taimakon da kake mana a banza ne, don babu makawa sai mun aika ka lahira." Wani mugun tsawa Abdul ya buga mata wanda ya sa ta yin shiru ta gumtse bakinta kamar ba ita ba. Idanun Khalil sun yi mugun jaye, sai hawaye ne suke zubo mishi amma sun ƙi ga zuciyarsa tana wata irin bugawa kamar ta fito. Faduwar Aisha da suka ji ne ya sa su Sa'id da Abdul juyawa, amma banda Khalil da ya kafe Hajiya Maryam da idanuwa. Da sauri Abdul ya ƙarasa kanta yana mai kiran sunanta. "Aisha." Sa'id kuwa fita yi da sauri domin kiran likita domin a taimaka mata. Wasu wani daɗe ba suka shigo tare da dakta. Abdul ya rikice sosai don sosai zuciyarsa take bugawa kamar wanda za ta fito waje.
A mugun rikice Abdul ya ce, "Dakta, please ka zo ka taimaka mata kar wani abu ya same ta don Allah," ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Doguwar kujerar da take ɗakin aka ɗora Aisha a kai, dakta ya shiga duba ta. Da taimakon Allah Aisha ta farfaɗo, duk da kamar ba a hayyacinta take ba. Sosai take kuka take surutai tana cewa, "Momi, kin cuce mu, kin cuce kanki. Ashe dama da hannunki wajen mutuwar sa Abba, wallahi Allah ba zai yafe miki ba." Kuka sosai take tana surutai, sannan ta kalli Khalil ta ce, "Yaya Khalil, ka ji abin da Momi ta yi ko? Wallahi ni kaina ban yafe wa Momi ba bare kai. Na tsani mutum mara imani a rayuwata, bare har wanda zai kashe ran ɗan adam. Saboda haka wallahi daga yanzu ba zan sake zama a kanta don na taimaka mata ba." Ta ƙarasa maganar tana mai miƙewa. Gaba ɗaya Khalil kasa motsawa ya kwata-kwata a wajen. Kallon su kawai yake, ya kasa cewa komai don a yanzu ya nemi hawaye ya rasa a idanunsa. Abdul ne ya ce, "Dakata Aisha." Tsayawa ta cak a waje ɗaya don har ta kai ƙofar ɗakin tana shirin fita. A hankali ya tako inda take sannan ya ce mata, "Haba Aisha, bai kamata ki ɗau irin wannan matakin ba. Ko me Hajiya ta yi mahaifiyarki ce, ko da kowa zai guje ta a duniyar nan bai kamata ke ki guje ta ba. Please ki zo ki zauna ki jinyar ta. Na tabbata za ki samu lada. Sannan babu abin da ya haɗa ki da abin da mahaifiyarki ta aikata." Kallon sa Aisha ta shiga yi don ta kasa cewa komai, sai idanun da ta zuba mishi. Sai da aka kusa samun mintuna 2 kafin ta ce, "Haba ya Abdul, me yasa za ka yi min haka? Me yasa za ka dakatar da ni baka bar ni na tafi ba? Wallahi Allah na tsani mugu azzalumi wanda bai san darajar ran ɗan adam ba akan wani banzan abin duniya. Please ka bar ni na tafi kawai." Ta ƙarasa maganar tana mai goge hawaye. Gaba ɗayansu ta ba su tausayi, musamman goga Abdul wanda ya gama dulmiya a cikin kogin santa. Da ƙyar Khalil ya samu ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata, ki kula da mahaifiyarki. Ni dai Khalil na bar gaba ɗayansu da Allah. Allah ya saka mana zaluncin da suka yi mana daga ni har iyayena. Ni dai na riƙe su tsakani da Allah a matsayin iyaye. Ban bambanta, ban taɓa tunanin za su cutar da ɗaya daga cikinsu ba. Saboda haka su je su da Allah, za su ga sakamakon abin da suka shuka nan ba da daɗewa ba. Idan sun fi ƙarfina ba su fi ƙarfin Allah ba. Allah ka saka min zaluncin da aka yi min." Yana gama faɗan haka ya fita hawaye na bin kumatunsa. Sai da Abdul da Aisha gaba ɗaya hawaye ya cika musu fuska, don kowannen su tausayin Khalil ya lulluɓe masa zuciya. Haka Abdul da Sa'id suka fita suka bar Aisha da har yanzu kukan take na bakin ciki da takaicin abin da mahaifiyarsu ta aikata. Khalil kuwa direct gidansa ya nufa. A falo ya samu Raudat zaune kan kujera wacce a yanzu cikinta ya girma tana cin apple. Tana ganin mijinta sai da gabanta ya faɗi, don ta tabbata akwai wani abin da ya faru mara daɗi, don daga ganin idanunsa za ka fahimta. Miƙewa ta ta zo gabansa ta zauna ta ce, "Mijina, me ya same ka? Lafiya kuwa? Dan Allah ka faɗa min idan wani abu ke damunka." Ta faɗa fuskar ta cike da damuwa. Murmushin ƙarfin hali Khalil ya yi wa Raudat don kawai baya son ta shiga cikin damuwa. A hankali ya ce, "Kar ki damu matata, kin san rayuwa ta gaji haka.
Yau kana cikin farin ciki, gobe akasin haka. Idan ba haka ba babu komai. Ya ƙarasa magana yana mai taɓa cikinta. Murmushi ita ma ta mishi, kana ta ce, haka yake mijina, wannan ita ce rayuwa. Ba ko da yaushe bawa zai kasance cikin farin ciki ba. Jan hancin ta ya ce, ya baby na yake? Da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. Ita ma murmushi ta ce, yana nan lafiya ƙalau, gashi nan sai wahalar da ni yake. Ta ƙarasa magana tana turo baki. Murmushi ya ce, gobe za mu koma asibiti insha Allah. Ok, Allah ya kai mu, ta ce tana miƙewa don haɗa mishi abincin shi. Tuwon shinkafa miyar taushe ne da ya ji nama da kayan ƙamshi ta zuba mishi a plate, da zoɓo mai sanyi da ya ji haɗi ta zuba a kwaf, ta ɗauko ta kawo mishi har gaban shi. Ta ce, ga abinci ka ci, idan na tabbata baka ci abinci ba tun breakfast ɗin da muka yi. Murmushi ya mata dan da gaskiyarta tun breakfast bai sake saka komai a cikinsa ba. Tsabar tashin hankalin da yake ciki, haka ya zauna ya kwashe abincin nan tas, ya sha zoɓonsa, sannan ya gode wa Allah. Washe gari kwana Aisha ta kuka, gashi jikin mominta ya sake rikicewa. Tun a daren take ta faman wani irin nishi da kuka, ga wani irin wari da jikinta yake wanda an rasa daga ina yake fita. Ko da ta kira daktar sosai suka yi bincike a kanta, amma ba su ga komai ba. Haka suka fita suka bar ta, sai faman nishi take tana kiran Aisha da taimaka mata. Misalin ƙarfe 9 na safe wani likita ya shigo ya kalli Aisha. Ya ce, Aisha, ina yayanku? Ina son za mu yi magana da shi. Kallon dakta Aisha ta ce, ka faɗi duk abin da za ka faɗa. Zan gaya mishi, ina sauraron ka, ta faɗa tana mai gyara zamanta. Shi ma kallon ta ya sannan ya ce, Aisha, mahaifiyarku tana buƙatar taimakon gaggawa wanda manyan likitoci ƙwararru ya kamata su duba ta. Saboda haka sai an fidda ta waje cikin yau ko gobe domin ceto rayuwarta. Domin idan aka bar ta a halin da take cikin nan, za ta iya samun matsala ko kuma a rasa ta baki ɗaya. Ya ƙarasa magana yana kallon Hajiya Maryam take ta faman nishi kamar mai haihuwa. Kallon sa Aisha ta yi ta ce, Dakta, gaskiya babu wanda take da shi da zai fitar da ita ƙasar waje. Ka bar ta kawai a nan asibitin. Mutum baya tsallake ranar mutuwarsa. Ko ina aka kai ta a faɗin duniyar nan, idan lokacin ta yayi sai ta mutu. Tana gama faɗin haka ta shige toilet da ke cikin ɗakin ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Shi kan daktar sakin baki yana kallon Aisha da mamaki har ta gama faɗan maganar ta bar wajen. To me yarinyar take nufi ne? Numfasawa ya bar ɗakin yana tunanin zai jira zuwan Khalil sai ya faɗa mashi, dan ya san kullum ne sai ya zo sau uku ko sau huɗu. Alhaji Tijjani kam shi ma jiki kam ya rikice sosai. Gashi babu kowa a kan shi, ihu yake sosai yana kiran doctors, yana cewa zai mutu su taimaka mishi. Amma ina, kasancewar muryar shi bata fita sosai. Babu mai jin shi, haka yake wuni ya kwana cikin wannan halin na kaɗaici. Haka rayuwa ta juyawa Hajiya Maryam da Alhaji Tijjani. Bayan suna matuƙar shan wahala sosai, kai da ka gansu za ta tabbatar da irin azabar da suke sha. Bayan sati ɗaya Khalil bai sake dawowa asibiti ba, babu kowa da yake zuwa. Gwara ma Hajiya Maryam Aisha na kanta tana ba ta kulawa daidai gwargwado. Duk da har yanzu tana jin zafin abin da mahaifiyar tasu ta aikata. Alhaji Tijjani kuwa kuɗin ɗakin da yake ciki ya ƙare, babu kuɗin magani bare kuma na wani abin daban. Yanzu ko likitocin ba sa wani duba shi, kullum zuba ido suke su ga Khalil ya zo ya biya su bashin da suke bin shi. Idan kuma ba za su biya ba su ɗauke shi ya in kuma ba za su biya ba su ɗauke shi domin shi ya ishe su. Gaba ɗaya Alhaji Tijjani ya canza ya koma kamar ba shi ba. Ya yi wani irin mugun rama, jikinsa duk sun wani jikin shi duk ya wani kwailaye, wani wajen ya yi baƙi ƙirin, wani wajen kuma ya yi jajawur. Kullum ba shi da wata addu'a da yake yi a zuciyarsa kamar Allah ya ɗauki ransa da wannan wahalar da yake sha. Shi ba abinci ba, shi ba ruwa ba, ga ciwo da jikinsa ke mashi. Har yanzu kuma baya iya ko miƙewa ya zauna, bari ya taimaki kanshi da wani abun. Yana cikin wannan tunanin ya ji an buɗe ƙofar. A hankali ya maida kanshi kan ƙofar ɗakin. Wani irin sanyi da farin ciki ne suka lulluɓe shi lokaci guda. Yaransa ya gani maza guda biyu sun tsaya a bakin ƙofar suna kallon sa. Kasancewar suna Zaria suna karatu, ba su da labarin duk abin da yake faruwa. Sai yanzu da suka zo. A hankali suka tako suka ƙarasa shigowa ɗakin. Idanuwansu na kan daɗin nasu, sai da suka zo dab da shi baki ɗayan suka toshe hanci tare da yin baya. Babban ne mai kimanin shekaru 25 ya ce, "Daddy, menene wannan ya same ka? Wari fa kake," ya faɗa yana sake yin baya.
Ɗaya mai kimanin shekaru 23 ya ce, "Tab, ni kan gaskiya ba zan iya tsayawa a ɗakin nan ba. Musti, idan za ka iya, ina jiran ka a waje." Kallonsa wanda aka kira da Musti ya ce, "Waye zai iya tsayuwa a nan? Ai kawai tafiya za mu yi gida mu duba abubuwan da za su amfane mu kwashe mu yi gaba." Dariya Haruna wanda suke kira da Harun ya yi, ya ce, "Ƙwarai kuwa bro, mu je mu kwashe mu yi gaba don wannan kan ba zai sake moruwa ba." Ya yi magana yana kallon Alhaji Tijjani da ya zuba idanu yana kallon yaran nashi. Shigowar dakta ne ya sa su juya suna kallon shi. Hannu ya ba suka gaisa, sannan ya ce, "Ina fatan kuna da alaka da wannan mutumin." Dakta ya faɗa yana kallon su. Kallon juna su Harun suka yi, sannan Musti ya ce, "No, ba mu da wata alaka da shi. Kawai dai a da kakanninmu sun yi ƙawance ne. Kakanmu kuma ya yi abota da kakan shi. So shi ne muke ɗan mutunci wani lokacin. Yanzu ma mun zo dubiya ne nan sai muka shigo duba shi da muka ji labarin yana nan. Amma yanzu ma za mu tafi." Ya ƙarasa magana yana kallon Alhaji Tijjani da ya saki baki yana kallon ɗan nasa da yake matuƙar nuna so da ƙauna. Dakta kuwa tsab ya yarda da ƙaryar da Musti ya zabga mishi, cewa ya oke to dama akan kuɗin da ake buƙata. Kuma bashin da ake bin shi to shine. Katse shi Musti ya da cewa, "A'a dakta, ba sai ka faɗa mana ba. Ka gan mu nan daga Nijar muke, cirani muke zuwa, jiya muka dawo, babu abin da zaka samu." Yana gama faɗan haka ya ja hannun Harun da shi ma kallon Musti yake har suka fita. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo daga idanuwan Alhaji Tijjani. San abin da bai taɓa tunanin yaransa za su yi mishi ba. Gashi sun yi. Kasa motsa ko bakinsa ya yi a lokacin tsabar baƙin ciki. Rintsa idanuwansa ya da sauri lokacin da ya ji zuciyarsa tana yi mishi wani irin ciwo wanda bai taɓa jin irinsa a rayuwar shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif, nake muku fatan alkhairi.